Alkur'ani ba abin wasa bane. Karanta Alkur'ani yana ƙara maka daraja. Karanta Alkur'ani yana ƙara maka matsayi a wurin Allah. Karanta Alkur'ani yana bari ka zamo mai daraja a cikin mutane. Karanta Alkur'ani yana bari ka zamo Allah ya bar mutane su soka saboda kana karanta Alkur'ani.
Indahu duk mutanen da suka haɗu suna karanta Alkur'ani, na farko nutsuwa ta sauka a gare su, mala'iku za su kewaye su, rahaman Allah za ta sauka a kansu, sannan Allah zai ambace su.
Ka karanta ko da shafi ɗaya ne, bi tadabburi, ka yi tadabburi, ka mai da hankali a ciki. Duk abin da ya faru, duk abin da ya faru maka, ko da safe ne, ko da yamma, ko da menene, ka buɗe Alkur'ani kana karanta, ba za ka samu shafi biyu ko uku ba sai kaga warware, sai kaga maganin wannan abin a inda kake karatu din, duk inda kake karantawa. Ba za ka karanta shafi ɗaya, biyu, uku ba sai ka ji sanyin rai, sai ka ga maganin wannan a cikin Alkur'ani, mu'jizan.